Ramadan.
Ramadan Karim.
Ramadan Karim.
Happy Ramadan Karim.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya karɓi ibadu. Allah ya haɗa mu aljanna kamar yadda ya haɗa mu a nan. Ramadan Karim.
Mu je.
Ashe, ke ce farin ciki na yanzu. Kin samu zuciyata sosai. Kina ciki a yanzu da ɗazu. Komai in zan yi zan sa ki ciki. Dan mallakin ke a yanzu. Mai adashi na ci riba, kin zama tawa. Kuma ke za ki zama matar auren gidana. Zuciya tana wurin baka wuri. Wuri, kai kaɗai idanuwa ka gani, ka gani, laifi idan na yau ka yi haƙuri, haƙuri, sawa don zana yi nuna ka gani, ka gani, idan ka ce da ni na je na yi nazari, nazari, aiki da hankali zana yi ni, na yi ni, daga a gaban ka zana ta yin rawata. Takun rawana.
Jama'a masu kallon mu, masu sauraron mu, ga mu a bayan fage. Ga Muntari Bandaro, Muntari Bandaro, barkanka da aiki. Gashi mun zo mun same ka a location kuna aiki, kuna shirya wani shahararren fim mai suna
Almajiri Mutum.
To wannan Almajiri Mutum, a me ka fito a cikin fim ɗin nan?
Eh, ni ne wakilin malam. Yawwa, yau malam baya nan, ya tafi sasanci a gurin 'yan sanda. Ka san almajiri wani ya jawo faɗa, wani shaye-shaye, wani duk dai irin wa'annan matsalolin. To shine ya tafi sasanci.
To wannan fim ɗin da ake mai suna Almajiri Mutum, me ya ƙunsa?
Eh, ya ƙunshi ana nuna cewar almajiri shi ma mutum ne kamar kowa. Yawwa, domin ya tsaya ya karatun nan yana da amfani ko da gaba. Abin da nake nuna musu a karatun kenan. Yawwa, shi ne.
Kana so ka ce kana cikin malamai a cikin wannan shahararren fim mai suna Almajiri Mutum?
Ƙwarai kuwa.
To shin ka san malaman kala-kala ne. To ka san akwai malamai masu irin taɓa lashe ɗin, in almajiran sun samu kuɗi ya harhaɗe ya handama da babakere. To kai naka malamin wanne kala ne?
A'a, ni malami ne kamar dai yadda kowa ya sani. Yawwa, duk yayin da aka fito karatu to shi aka fito. In neman kuɗin suka je suka yi, ni dai su kyautata a kansu. Su kyautata a rayuwarsu. Kada su shiga shaye-shaye. In za su ci su sha da wannan kuɗin da suka samu, to ni fa ni'ima. Ko ba su ban ba, ni ma zan nema.
Wannan fim mai suna Almajiri Mutum, waɗanne jarumai ne a cikinsa?
Eh, akwai, kaga dai gashi ka gani.
Kai karan kanka kenan.
Yawwa, ni Yawwa, eh, to ai komai son kai ya fi an ce ko.
Da kanka ka fara kenan. Gaskiya ne.
Yawwa, akwai kuma Isiyaku Jalingo. Yawwa, sannan akwai kuma wani Ahmad Safwan. Yawwa, mai Dizar Hausa TV. Shi ma akwai shi. Yawwa.
Jaruman uku ne kenan.
A'a, mu ana da yawa gaskiya, ai wasu kaga ban san su ba, kira na akai. Yawwa.
Kimanin wannan fim mai suna Almajiri Mutum, akalla ba a ƙasar ba mutane nawa ne a cikinsa?
Eh, gaskiya za a kai kusan mutum 50.
A ciki.
Yawwa, in ma ba su ba, ai kaga makarantar allo ce.
Almajiri Mutum.
Yawwa, aha.
Yawwa, to mun gode, amma sunan naka?
Yawwa, sunana Muntari Bandaru. Ni ne wakilin malam.
To gashi yanzu mun zo mun same ka a wajen da ake gabatar da wani aiki mai suna
Almajiri Mutum.
To shi wannan fim Almajiri Mutum, a me ka fito a cikin wannan shahararren fim mai suna Almajiri Mutum?
Eh, to gaskiya cikin wannan shahararren fim din mai suna Almajiri Mutum, na yi babban role ne wanda na taka a na fito a likita a cikin Almajiri Mutum. Saboda irin abubuwan da suke faruwa irin na almajiri ya je ya ci abin da bai kamata ba ko bai dace ba ka sai a kawo min shi haka, ni kuma sai in dan duba shi.
To misali, ya wannan fim Almajiri Mutum me ya kunsa?
Gaskiya ya ƙunshi faɗakarwa da yawa a cikinsa.
Kamar ta?
Kamar ta cewa almajiri fa shi mutum ne, ba abun wulaƙanta ba ne. Almajiri mutum ne kamar saura.
To misali, kimanin jarumai guda nawa ne a cikin fim ɗin nan?
Gaskiya akwai jarumai da yawa a cikin wannan aikin.
Kamar wa da wa?
Tom, da farko dai akwai Muntari Bandaru ko? Sannan kuma akwai Hussein Jalingo. Akwai kuma Ahmad Safwan DZ. Sannan kuma akwai ragowar dai dama dai suna nan, sannan kuma ni ma in iya cewa dai dan jarumin ne tunda dai. Tom, ba na daina abin nan.
To wannan fim Almajiri Mutum, ya yanayin aikin, wani sun kai burge ka a cikin wannan fim mai suna Almajiri Mutum?
Gaskiya ni sun da ya burge na Almajiri Mutum shine sun ɗin da wakilin malam, wato Bandaro kenan, ya zo yake ɗan ragargaje dai almajiran da haka game da ba sa karatu da abubuwa da ka sa akwai almajirai masu wasa haka. Ana karatu, shi wani lissafi yake ya la'a ya je ya nemi abinci a gidan baba ta yi bayan layi, ka gane ai? To akan duk abubuwan da ya kai.
Ka ce da wani fim kenan yana kyau, ai yanayin aikin yana da kyau kenan.
Babu laifi, gaskiya aiki yana kyau.
To masha Allah, ya ma sunan naka?
Ni sunana Usman Ai Muhammad, amma kuma wanda aka fi sani da Maharazu a Daɗin Kowa yanzu kenan.
Masha Allah.
Maharazu almajirin malam na ta'ala.
Gashi mun zo mun same ka inda ake gabatar da fim mai suna
Almajiri Mutum.
A cikin wannan fim mai suna Almajiri Mutum, a me ka fito?
Gaskiya ne, ni na fito ne a cikin gari, kuma gaskiya Tom. Wait mai gida. A'a, aikin wannan shiri na Almajiri Mutum.
To wani sun aka yi a cikin wannan fim na Almajiri Mutum wanda ya burge ka?
Gaskiya da akwai wani sin da aka yi na wajen dakta. Domin wannan shi dakta ɗin wanda ya fito Almajiri Mutum, wanda nan da ya fito a wanda yake sai da kayan shaye-shaye. Har ma ta kai yana sayarwa da almajirai. Almajiran nan suna zuwa suna siyan kayan shaye-shaye.
To misali wannan fim wanne saƙo yake nuna?
Gaskiya wannan fim ɗin mai suna Almajiri Mutum yana nuna, yana tunatar da mu cewa fa almajiri mutum ne. Almajiri kuma mutum ne kamar kowa. Kuma yaya almajiri zai iya gabatar da mu'amalarsa da jama'a. Domin iyaye su san cewa Allah ya ba su ɗa ne, ba wai domin su kai shi wai almajiranta ba ne ba. Domin wasu iyayen idan suka kai mutum almajiranta, gaskiya lalacewa yake da zu, yana shaye-shaye, kuma a ƙarshe sai ka ga su ne suke zama amburowas.
Gaskiya ne. To wannan fim mai suna Almajiri Mutum, waɗanne jarumai ne a cikinsa?
Eh, na farko dai akwai Wandaro, sannan na biyu akwai Isiyaku Jalingo, sannan na uku akwai mai gidanmu wanda yake share mana kuka, wato Ahmad Dizat.
To yanzu misali masu kallon ka za su ka ƙara gaya musu sunan naka.
Ba ni sunana Salu Abdulaziz Salu Tiri, ake kirana da Wiseman.
Wannan shine shirin Bayan Fage, watakan Almajiri Mutum.